Adda bil lisani afdal min zikrillahi ta'ala, wata fi zikirin Allah babu. Wa yadullu ala fadli zikri, kuma har wa yau yana ɗaya daga cikin abin da yake nuni akan fadalan zikiri, fadar Allah subhanahu wataala da ya ce fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni, ni ma za ambace ku. Akwai inda ya ce wala zikrullahi akbar, wallahi ambatan Allah shine mafi girma. Akwai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce ana ma abdi ma zakarani wa taharrakat shafatahu bi, ya ce lalle ni ina tare da bawana a duk sanda ya ambace ni, duk lokacin da fatar bakinsa ta yi motsi saboda ni, wato da sunana. Wannan ma isnadin sa mai ƙarfi ne. Ibn al-Qayyim yana faɗa a cikin littafin sa Madarijus Salikin, ya ce daga cikin manazil na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in akwai manzilatu dhikr, wato akwai manzila daraja ko kuma masauki na azzikir, ambatan Allah. Yace wannan ita ce a manzila ta mutanen Allah. Kuma shi zikiri lalle an san wani abu ne wanda ya tara ibada ta harshe da kuma zuciya a tare. Sannan kuma za ka ga ma bata zama an ɗebe mata wani lokaci daban ba, kawai ana ambatan Allah ne a ko da wani lokaci, a kowane irin hali, kamar yadda manzo Allah ya ce ni ina ambatan Allah cikin dukkan halayena. Kuma da Allah ya tashi magana sai ce allazina yazkuruna Allah, sai ce qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, suna ambatan Allah a tsaye da a zaune har ma da a kwance. Wato yana nufin cewa ita kalar wannan ibadar ba a bambance ta a tsakanin kayi a tsaye da kayi a zaune da kayi a kwance, kawai so ake kayi din a cikin kowane irin yanayi mutum ya samu kansa. Hakanan zuciya a zikiri shine yake zama kamar wani abu wanda yake goge zuciya ya yaye ta, ambaton Allah kenan shi zikiri. Kamar idan zuciya tana da wata yana ko tsatsa, to shine ke zuwa ya goge ta ya gyara ta. Kuma shine ƙofar Allah mafi girma wanda ya buɗe ta tsakaninsa da bayinsa, muddin dai shi bawan ba shine ya kulle ta da kansa ba, in ya ga dama yana iya kullewa. Shine ruhi na dukkanin ayyuka. Don haka duk lokacin da bawa ya zamanto ya takaitu daga ambatan Allah ko ya daina yin zikirin Allah, kenan zai koma kamar jikin da babu ruhi a tare da shi. Wannan kamar ya yi kama da karatutukan da muka yi a baya na cikin Alkafi ko na darasinmu. Zikirin Allah nau'i nau'i ne har kashi uku. Akwai wani zikirin da yake zama zuciya da harshe suke haɗuwa su yi ittifaki wajen yinsa, wato ba iya harshe kawai yake yi ba, ba iya zuciya yake ba, an haɗa su biyun, bakin na yi, zuciyar na yi. Wannan shine mafi daraja a cikin ƙololuwar yin zikirin da za a yi. Akwai kuma zikirin da zuciya kaɗai ke yi, baki baya faɗa, to shi kuma shine mai daraja ta biyu. Akwai kuma zuciya a zikirin da shi kuma harshen ne kaɗai yake yi, zuciyar ba babu komai a tare da shi ba. To kai kuma mai yi da shi yanzu, shi wannan ɗin zikiri ne? Shi yana yi, kai kana jin haushi, shi kuma wannan ɗin zikiri ne, shi ma jin haushi. Haka wannan yake. Sannan nau'i nau'i na zikirin shi ma ya kasu kashi uku. Akwai kirari da ake wa Allah, akwai addu'a, akwai kuma kiyayewa na dokokinsa. Akwai zikirai na wanda aka ruwaito daga manzon Allah wanda take har hada abubuwa guda ukun nan, ta tara kirari ga Allah da yabo a gare shi, da kuma mutum ya tambayi ko ya roƙi wani abu daga wajen Allah. Kuma ta taro wasu abubuwa na cika da kiyayewar dokokin Allah da kuma maslaha wanda zuciya za ta samu. Kuma a cikin irin kalar wannan zikirin akwai koyar da ita kanta zuciya ɗin, na a koya mata yadda ake ganawa da Allah Maɗaukakin sarki wajen ta'alluki da ratayuwa da shi, shi kaɗai, ba wani abu ba, Allah kaɗai, sai kuma ƙasƙantar da kai ga shi Allah ɗin, sai neman yafiyarsa da neman tausasawarsa da dukkanin waɗansu abubuwa waɗanda suka zama nau'i nau'i na munajati, wanda ƙwararru akan a magani da cutar zukata sun ƙware akan wannan ɓangaren. To wannan shine abin da ake magana a kai kamar a matsayin muƙaddima akan wannan babin namu. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: يقول الله تعالى: أنا مع عبدي ما ذكرني وتحركت بي شفتاه. أخرجه ابن ماجه وصححه ابن حبان وذكره البخاري تعليقا. A wannan hadisi na Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa Allah madaukakin sarki ya faɗa a hadithul qudsi, yana cewa ni ina tare da bawana muddin ya ambace ni, wato ina tare da bawana matsawar ya ambace ni, matsawar bakinsa ko fatar bakinsa ta yi motsi don saboda ni, wato ya motsa da faɗar sunana ko ma wani irin suna, to ina tare da shi a cikin wannan yanayin. Wa an Mu'adh bin Jabal, kaga wannan yayi kama da hadisin manzo Allah, kuma manzo Allah yana faɗa, Allah subhanahu wataala yana faɗa, yana cewa ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhum. A wannan hadisi kaga ya ce Allah yana cewa ni ina na inda bawa na ya zace ni, kuma ina nan tare da shi idan ya ambace ni. Ya ce in ya ambace ni a cikin ransa, ni kuma zan ambace shi a zati na. Haka in ya ambace ni a cikin wata jama'a, to zan ambace shi a cikin wata jama'ar da tafi waɗannan jama'ar tasa. Ashe a nan wannan yana nufin cewa duk yanda kai, Allah subhanahu wataala zai gode akan wannan. Shi ya ce fadhkuruni azkurkum. Kuma da ya ce ina nan a inda bawa na ya zace ni, wannan abu ne wanda yake da faɗi ƙwarai da gaske. Wato shi bawa muddin ya zaci Allah a wani yanayi, to a nan Allah zai bashi. Idan ka ɗauka cewa babu hanyar da za a fita daga cikin masallacin nan sai ta waccan ƙofar, to duk sauran ƙofofin sai ya rufe, sai ya bar maka ita wannan ɗin kaɗai, ba inda za ka yi sai kai wannan. So ko menene haka yake, ko a tsarin rayuwa, idan ka ta'allaka zuciyarka akan sai a abu ta hanyar kaza kawai zan samu abu, to Allah subhanahu wataala yana iya rufe duk wata ƙofa ya bar sai wannan ɗin, kuma sai ya ga kuma ya za ka yi. In ka samu a nan ɗin shi kenan, in ba ka samu ba dai to shi dai ba dai ka ce iya nan ka tsaya ba, shi kenan. Yanzu mafi yawa mutanen da suka haɗu suna kidnapping a bakin hanya, da sun daina wannan kidnapping din ba za su riƙa yin sana'a ko ba su da wata sana'a. Kuma ana ma iya tambayar su ce to ai in ba su yi wannan din ba me za su yi? Saboda kowace ƙofa gani suke tarife sai wannan din kawai. To shi yasa ake so ka zaci alkhairi a cikin al'amarin Allah. Wa an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ma amila ibnu adama amalan anjalahu min azabillahi min dhikrillah. Akhrajahu Ibn Abi Shayba wa Tabarani bi isnadin hasan. A wannan hadisi na Mu'adh bin Jabal, Allah ya kara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam bai taɓa yin wani aiki ba, ma amila Ibnu adama amalan, dan adam bai taɓa yin wani aiki ba, anjalahu min azabillahi, wanda yake saurin tseratar da shi, wanda shine mafi tseratar da shi daga azabar Allah, min zikrillah, fiye da ambatan Allah. Ba wani aikin da zaka yi in dai so kake yi ka tsira daga wuta, to babu zikiri, babu abin da zai fi maka saurin ko wanda ya fi tseratar da mutum daga wannan azabar fiye da zikirin Allah. Haka Ibnu Abi Shayba ya fitar da shi da Tabarani da isnadi mai kyau. Al-Hafiz al-Iraqi yana cewa Ibnu Abi Shayba ya fitar da shi a Musannaf, At-Tabarani ya fitar da shi daga hadisin Mu'az da isnadin hasan. Haka nan kuma shi ma kansa mai tasnifi, shi Al-Hafiz kenan, shi ma ya inganta shi a nan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: ما جلس قوم مجلسا يذكرون الله فيه إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. أخرجه مسلم. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa a wannan hadisi na Abu Huraira, yana cewa manzo Allah ya ce ma jalasa qaumun, waɗansu mutane ba su taɓa zama ba, majlisan, a wani mazauni, yazkuruna Allah, suna ambatan Allah, wato in dai har za su tsaya a wani mazaunin da za su ambaci Allah, illa haffatuhumul mala'ikatu, sai mala'iku sun kewaye su, wa ghashiyatuhumur rahmatu, kuma rahama za ta lulluɓe su, wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma Allah zai ambace su a wajen waɗanda suke gunsa, wato mala'ikun da suke tare da Allah a wannan lokacin, al-muqarrabun. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ma qa'ada qaumun maq'adan lam yadhkuru Allah.
ولم يصلوا على النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلا كان عليهم حسرة يوم القيامة. أخرجه الترمذي وقال حسن. A wannan hadisi shi kuma na Abu Huraira yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma qa'ada qaumun maq'adan, babu waɗansu mutanen da za su zauna a wani mazauni, lam yadhkurullaha, amma su zauna a wannan gurin ba su zikirin Allah ba, wa lam yusallu ala nabi sallallahu alaihi wasallama, ba su yi salati ga annabi ba sallallahu alaihi wasallama, illa kana alaihim hasaratan yawmal qiyama, ba ce sai ya zama wannan zaman da suke a wannan mazaunin hasara zai zame musu ranar tashin alkiyama. In dai za a zauna a waje kawai a tashi ba a yi zikiri ba, ba a ambaci Allah ba, ya ce to wannan abin sai ya zama mutum hasara ranar tashin alkiyama. Allah ya kiyaye mu. Wannan yana ɗaya daga ciki. To kaga idan za a kalli waɗannan hadisan baki ɗaya, za a ga cewa ciki yayi magana akan fadalan zikiri baki ɗayansa da yanda ake yin sa. Ya nuna cewa Allah subhanahu wata'ala yana tare da bawa da taimakonsa da tasdidi, wato daidaitawa, da tawfiki ya baka dace, muddin wannan bawan yana ambatan Allah a zuciyarsa kuma yana ambatan Allah a bakinsa, ya san kusancinsa da Allah, ya san muraƙabar da yake yi wa Allah, yana ƙoƙari ya riƙa jin ambatan Allah. To wannan abun lalle Allah ya ce yana tare da shi muddin yana tare da haka. Sai kaga mafi yawa daidai ya fi yawa a cikin aikin wannan mutumin. Kai kana ganin sa kaman ba komai ba, amma kuma sai kaga ya fi aikata daidai fiye da wanda ba sararsa ko ta al'adarsa ba ambatan Allah ba ne. Shi ne abin da ke akwai. Yanzu zakirai, zakiru yana da abokin faɗa ne ba? Ba ruwansa shi, ba faɗa ba da ku. Ai aslan shi bai ga an ma yi laifi ba, shi ba wani laifi a wajensa ai. Baya ma tsayawa, baya bari a bata masa rai. Ka gani? Duk abin da zaka faɗa kawai zai tashi ya kama zikiri. Ba kun yi makwataka da zakiru ba, ka ga yadda yake yi, haka yake, babu wani abin da zai bata masa rai a ciki. Eh, kuna abubuwan ku, shi kawai zikirinsa yake ta yi. Haka yake. Sannan a cikin waɗannan hadisan ai kaga mun gano ga wani hadisi da ya nuna cewa babu wani aikin da ya fi saurin tseratar da mutum daga azabar Allah fiye da zikirin Allah. Kenan ashe zikirin Allah kariya ne cikakkiya, katangar ƙarfe ce ƙarfa daga azabar ranar tashin alkiyama. In dai kana yi shikenan. Idan mutum yana ambaton Allah, to kamar ya amintu ne, kamar wannan aminci ne daga azabar Allah, kuma kariya ne daga fushi da kuma wato irin duk wata ukuba ta Allah madaukakin sarki, to ya samu kariya daga gare ta in dai yana yawan zikirin Allah. Domin aslan babu abin da za ka yi ta ambatansa sai idan kana son sa. Kenan alama ce da take nuna soyayyar Allah. Sannan akwai hadisin da yake magana akan mazaunin da ɗan adam zai zauna na zikiri. Kenan wannan wanda yake nuna haka, kamar wannan na majalasa qaumun majalisan ɗin nan, yana nuni akan cewa guraren da ake ambatan zikiri, ake ambatan Allah, ake zikiri a cikin sa, su ne guraren da mala'iku ke zuwa, su ne guraren da mala'iku ke halarta. Dan me yasa suke halarta? Saboda sun yadda da aikin da ake yi, kuma suna son mutanen da suke yin aikin, kuma a nan ne suke ɗaukar rahoto su koma wajen Allah su gaya mashi, ko su je su ce wa Allah, duk da ya fi su sanin abin da ke akwai, su ce to da wajen nan mun haɗu da su suna kaza, suna kaza, suna kaza. Sai kaga ana tattauna hirar masu zikiri tsakanin Allah da mala'iku. Wa hirar da ake yi kenan. Nan wasu majalisai ana can ana hirar 'yan siyasa, ko ana hirar waɗansu mutane, 'yan ball ko 'yan dambe ko 'yan wrestling, 'yan kokowa. Amma shi kuma Allah yana ganawa da mala'ikunsa, suna tattaunawa akan waɗansu mutane. Me suke gudu ne? Suna gudun tsoron azaba. Da sun ga azabar fa, da sun ƙara nisanta. To ina shaida muku na tseratar da su. Me suke so ne? Rahamarka. Sun san rahamar ne? A sun san aljanna tawa ne? Ba su sani ba. Da sun san ta fa, da sun ƙara dagewa. To ina shaida muku cewa na ba su ita. Haka fa suke ganawa tsakanin Allah da mala'iku. Har ma akwai inda yake yin tinƙaho wa mala'iku da waɗannan bayin nasa. Yace ku duba ku ga bayina nan suna ta ambato na. Yace to ina shaida muku cewa na gafarta musu, kuma na ba su abin da suke roƙo na daga neman yardarsa, kuma na ya tsirtar da su daga azaba. Kenan wannan yana nuna cewa ma duk wani mazauni, cikin wannan hadisin mun gano cewa duk wani mazaunin da za a zauna ba a ambaci Allah ba, a yi salati ga Annabi Muhammadu ba, to.
Zai zama wa mutum hasara da nadama ranar tashin alkiyama. Shine kamar wannan hadisin da ya ce ma qa'ada qaumun maq'adan lam yadhkurullaha wa lam yusallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam illa kana alaihim hasratan yawm alqiyama. Ba ce sai ya zama hasara ce a gare su ranar tashin alkiyama. Nadama fa kenan. Ya ce hasratan yana nufin nadama. Kaga nadama ita ce take haifar da hasara din. Kenan mutum zai riƙa ganin cewa ina ma yana da damar da zai dawo duniya a wannan dandali da mazaunin nasu, a riƙa yin zikiri mana da salati ga annabi a wannan wajen, maimakon zaman da ake ana hira ko ana karta ko lido misali. To wannan yana ɗaya daga ciki. Kenan dukkanin mazaunin da ba ambaci Allah ba, ba yi salati ga annabi Muhammadu ba, to ranar tashin alkiyama asara ce za ta zama da nadama ga masu wannan zaman, saboda sun ɓata lokacinsu a banza, ba su amfana da wannan abun ba. Ya ce wai wannan fa, mai sharhin ya ce wai wannan fa idan ya zama majalisar tasu, zaman da ake yi din mubahin zama ne, zama ne wanda babu matsala a tare da shi, ba a yi giba ba, ba a yi gulma ba, ba a zagi wani ba, ba a cuci wani ba, ba a zo da waɗansu lafuzza waɗanda Allah baya so ba, ba a yi ƙarya ba, shi ne wannan ya zama asara gare su saboda ba su zikiri ba da suka zauna. Ka gane wannan maganar? Majalisa ce aka zo aka zauna, ba a yi gulmar wani ba, ba a zagi kowa ba, ba a cuci kowa ba, hira ce kawai ake tsakaninsu ta nan wajen, amma ba a yi zikiri ba, ba a yi salati ga annabi ba. Manzo Allah ya ce to wannan mazaunin asara da nadama zai zama wa mutanen da suka yi wannan zaman ranar tashin alkiyama. Kaga ba su yi wani aikin banza ba. To ina ga wanda ya zamanto in ya zama mazaunin na sharri ne, an yi zagi, an yi gulma, an yi annamimanci, an cuci wani, an yi yaudara, an yi waye da sauransu. Waɗannan abubuwan su ne suka zamanto koko na wasa, na yin lahau ko lagau. Wannan kaga ya zama tsamatul kubra akan mutanen kenan. Shi kan wannan mazaunin azaba za a ce masa. A wannan kawai shi wannan ba an zauna mazaunin amma ba zagi kowa ba, ba a giba ba, ba a gulma ba, sai dai ba a salati ba, ba a zikiri ba. To nadama zai zama mutum ranar kiyama. Kaga wannan ma abun aluna ne. Sannan yana nuna wannan abun cewa in an haɗa shi za a ga cewa akwai soyayyar Allah ga bayinsa. Soyayyar nan tasa ga bayinsa akwai amma, akwai khassa, akwai wacce take gamammiya, akwai wacce take keɓantacciya. Ita ma'iyya amma ita ce wacce take ta kewayewa da ibtila'i, tsinkaye, da muraqaba, da ilimi, da wannan duk yana ɗaya daga ciki. Akwai ma'iyya khassa wacce take taruwa, take tare da Allah da mutanen da a nan zaka ga an ba mutane nasara da kariya da taimako da kulawa da waye da sauransu. Duk waɗannan suna tare da abubuwan da ya kamata a ciki. Sannan kuma zikiri yana da ambato, yana da fa'idoji da yawa. Wani malami yana faɗa yana cewa zikiri yana da wasu fa'idoji da yawa. Daga cikin fa'idojinsa shine akwai yardar Allah. Mutumin da yake zikiri zai zaka samun yardar Allah. Daga cikin fa'idojinsa akwai gushewar baƙin ciki da damuwa. Ga duk mutumin da yake ya lizinci zikiri, zuciyarsa za ka samu babu damuwa da yawan baƙin ciki a cikinta. Wannan haka ne, kun gani. Sannan yana jawo wa zuciya farin ciki da walwala da nishaɗi. Zakiru za ka ga yana cikin nishaɗi ko da wani lokaci saboda wannan zikirin da yake yi. Sannan yana ƙara ƙarfafa zuciya ta zama da kakkiyar zuciya wacce ba ta tsoro, ba ta fargaba. Haka kuma yana ƙara ƙarfin jiki da lafiya. Sannan yana haskaka zuciyar, kuma yana haskaka fuska. Mai yawan ambaton Allah zaka ga fuskarsa ta fi annuri. Da zaka kalli wannan mai yawan zikiri da wannan wanda baya zikiri, zaka ga bambanci. In ko ba haka ba, sai idan idan mutum yana da kwantsa. Sannan yana jawowa arziki, saboda Allah zai ce lalle wanda duk ya zamanto kira na ya haɗe shagaltar da shi daga ya roƙe ni ba ni kaza, ni kuwa zan ci gaba da bashi abin da ma masu roƙon ba su samu ba. Haka yake. Sannan yana ƙara wa mai ambatan Allah ɗin kwarjini da ƙima da kuma walwala a fuska. Sannan yana gadar da soyayya wacce ta Allah, wacce ita ce ruhin musulunci yake tare da shi. Shine makewaya ta dukkanin arziki da tsira na duniya da lahira. Domin Allah subhanahu wata'ala ya sanya kowane abu yana da dalili, yana da sababi.
To amma sai sanya dalili da sababin soyayya shine dawwamar mai zikiri idan yana ambatan Allah. Dan haka wanda duk yake so ya samu soyayyar Allah, to ko da wani lokaci ya riƙa yin ambatan Allah, shi kuma Allah zai so shi. Sannan kuma yana gadarwa mutum komawa zuwa ga Allah. Duk wanda ya zama ya yawaita zikirin Allah, zai zama ya samu inaba da komawa zuwa ga Allah. Wanda ko ya koma zuwa ga Allah, to haka din zai ƙara masa kusanci da Allah Maɗaukakin sarki. Kuma kamar yadda muka ce, kuma yana gadar da kusanci da Allah ɗin, yana buɗe masa ƙofa ta ma'arifa, sanin Allah. Hanya mafi saukin da za a san Allah a cikinsa shine a zikirinsa, musamman in sun baka wani na musamman. Sannan yana gadar da zikirin Allah, yana gadarwa bawa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa, yana gadarwa Allah ambatan da Allah zai yi wa bawa. Dan Allah ne ya ce fazkuruni, sai ce azkurkum, ku ambacen zan ambace ku. Ashe sharaɗin ka Allah ya ambace ka shine ka ambace shi. Kana so Allah ya riƙa kiran sunanka, to kai ma riƙa kiran sunansa. In kai haka sai ya rama. In kai shiru kuma fa, ai kaga shi ma sai ya shiru ya ƙyale ka. Ba ko da zikiri ba shi da wata maziyya ko wata madaraja sai wannan abun kadai, to wannan kadai ta isa fadala da sharafi da ɗaukaka. A ce kawai ba wani abu da za a samu a wajen zikiri face cewa in mai zikiri ya ambaci Allah, to shi ma Allah zai ambace shi, kamar yadda ya faɗa a nassin Alkur'ani. Inda wannan ne kadai za ta tsaya a kai, shikenan, to ita kadai ta isa ai. Yawwa. Sannan yana saryar da kurakurai da zunubai. Shi zikirin Allah yana tafiyar da ita, saboda yana daga cikin mafi girman hasana, aikin kirki. Shi ko Allah shi ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at, ya ce su kyawawan aiki suna tafiyar da manya a munana din ai. Sannan yana gusarwa da dukkanin wani ɗimuwa da rikicewa wacce take iya tsakanin bawa da Allahnsa. Babu abun da zai gusar da wannan abun in ba zikirin Allah ba. Sannan kuma abun tseratarwa ne shi daga azabar Allah, kuma shi ne yake zama dalili na saukar nutsuwa da lullubewar rahama da kewayewar da mala'iku za su yi ga wanda yake mai zikirin da kuma waɗanda suka zauna suna zikirin. Sannan kuma zikiri yana zama dalili na shagaltuwar harshe daga barin ya riƙa yin gulma, domin kullum yana cikin zikirinsa. Kaga ba shi da lokacin da zai samu ya gulma, babu lokacin annamimanci, babu lokacin ƙarya, babu lokacin alfasha, babu lokacin yin aikin banza da sauran saƙo wanda ake yi da harshe. Don haka wanda duk ya saba wa harshensa da zikirin Allah, to ya kare harshensa daga barin aikin banza kenan da lagawu da wannan abun. Wanda kuma ya zauna a harshen sai zama ya saba da wannan abun, to kuma shikenan sai zamanto duk wani abun banza ba zai iya zama akan wannan ba, saboda harshen ya saba da ambatan Allah. Sannan da ya shagaltu zai kama zikiri, shi kuma shaidan ba zai iya zuwa ya zauna a wannan gurin ba. Shikenan sai ya zama mazauninsa shaidan ya yi nisa da wajen. Duk wannan akai. Akwai hadisin Ummu Habiba, matar manzon Allah, tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yana cewa kullu kalam ibn adama alaihi amrun bi ma'rufin aw nahyun an munkarin aw zikrullah. Yace kowane abu na ɗan adam ya kamata ya zama yana na a kansa umarni da kyakkyawan aiki, hani akan mummunan aiki, ko kuma zikirin Allah. Wannan abin da ake buƙata ya zama ɗaya daga cikin aikin da ɗan adam yake yi kenan. Tirmidhi ya rawaita hadisin da Ibn Majah, har ma Tirmidhi ya ce hadisi ne a wanda yake da garibi ne, amma wato yana da kyau. Sannan yana ɗaya daga cikin fadalan zikiri shine sassauƙar ibada, yana da sauƙi ƙwarai. Gashi ko shine mafi girma, mafi daraja, mafi ɗaukaka a wajen Allah. Kaga in ka kalla zaka ga motsawar harshe ta fi sauƙi akan motsawar gaɓoɓi. Ko da zai zama kowace gaba daga cikin gaɓoɓin mutum za ta motsa a rana da wuni gwargwadon yadda harshe zai iya motsawa a ciki, ai kaga da ba san irin wahalar da za a sha ba, ba ma zai iya yin haka ba. Amma kaga zikirin Allah sai mutum ya ta yi yana samun kusanci, kuma abin yana ƙara taruwa a kai.
Yana ɗaya daga cikin fadalan zikiri shine dashe na aljanna. Ya zo a hadisin Ibn Mas'udin wanda yake daga shi zuwa ga manzon Allah. Manzon Allah yana cewa innal jannata tayyibatu turba, ya ce ita aljanna tana da daddadar ƙasa, ƙasarta mai kyau ce, azbatul ma, kuma sannan ruwanta mai daɗi ne. Yace amma ƙeƙuwa ce ita, kaman fako ce. Wa inna ghirasaha, abin da zaka yi dashe da shi shine subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wato ko cikin aljanna mutumin da ya yawaita zikiri da ambatan Allah da tasbihi da tahmidi da la ilaha illallah da Allahu akbar, aljannarsa ta fi dausayi fiye da aljannar wani dan aljanna da baya yin wannan, saboda bai dasa tasa a nan duniya ba. To kaga ka ko ai kaga ko kyan gani ai za ta fi wannan akai, sai ya riƙa fitowa yana hutawa. Kai ko taka da baka zikiri shikenan, kaddara ka shiga aljanna amma babu wannan damar, saboda a duniya ake da shan. Akwai hadisin Jabir wanda yana daga shi zuwa ga manzon Allah yana cewa man qala subhanallahi wa bihamdihi ghurisat lahu nakhlatun fil janna. Yace wanda duk ya yawaita faɗan subhanallahi wa bihamdihi to za a masa dashen dibino a aljanna ma. Yana daga cikin fadalan zikiri cewa dukkanin baiwa da fadalar da Allah ya tilasta ya dora akan zikirin Allah ko ya dora akan wani abu na ayyuka, to wannan abun zikiri yana da wannan abun. Wato idan Allah Ubangiji ya dora waɗansu abubuwa na ambatansa a waje, wato ya dora wasu abubuwa na fadala akan wasu ayyukan alkhairi, to zikiri yana da wani kaso nasibi daga wannan abun idan an tafi akai. Misali zikirin a sallah, me ita me a cikinta? Akwai zikiri ne a ciki. Allahu akbar da kake ta yi magana ambatan Allah kake. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi yana cewa inna hadhihi salatu la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Sai ce inna ma huwa tasbihu wa tahmidu wa qira'atul qur'an, aw inna ma huwa tasbihu wa takbiru wa qira'atul qur'an. Kaga duk wannan abun zikiri ne, tasbihi ne da kabarbari da karatun alqur'ani. Da aka zo wajen maganar aikin haji, Allah subhanahu wataala bayan yayi magana ya kawo wa adzin fil nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafi'a lahu, sai ce me? Wa yazkuru ismallahi, sabbaci sunan Allah fi ayyamin fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka zikrikum aba'akum. Da abin da Allah subhanahu wataala zai fara sai ce amma fa ambaci Allah. Aha, wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair, sai ce me? Fadhkuru ismallahi alaiha sawab. Haka Allah subhanahu wataala yake so ko a ina zaka yi a cikin ya ambaci Allah. Allah subhanahu wataala ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata, sai ce me? Wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kaga komai zaka yi yana nufin ka ambaci Allah a cikin sa. Kenan kowace irin ibada ce zikiri yana da nasibi da kaso a cikin wannan ibadar, shine abin da ake magana a kansa. To kaga babu wanda abin da za a yi. Sannan idan an zo misali wajen layya da aka in an tashi ya ake yi wajen yankan da me za a yanka a ciki? Da zikiri, sai an yi zikiri sannan a yanka ta. Shine wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair fadhkuru ismallahi alayha sawaf. Abinda ake buƙata kenan. Sannan yana nuna cewa dawwamar zikirin Allah yana wajabtar da aminci daga mantuwar da Allah zai manta da mutum. Idan kana ambatan Allah, to Allah ba zai manta da kai ba. Ai Allah madaukakin sarki yana cewa wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kar ku kasance kamar waɗannan mutanen da suka manta da Allah, shi ma sai mantar da su hatta kawunan su. Ulaika me humul fasiqun, su ne fasikai, haka Allah ya ce. Kenan ko da a cikin fa'idojin zikiri babu wata fa'ida sai wannan kadai, to da ita kadai wannan mata isa. Ana magana akan cewa wani malami ya ce a cikin duniya akwai wata aljanna wacce ba wanda bai shige ta ba, to ba zai shiga aljannar lahira ba. A nan duniya akwai wata aljannar da wanda bai shigi ta duniyar ba, ba zai shigi ta lahirar ba. Ya ce kun san ko me ita? Suka ce a. Ya ce to zikirin Allah. Ai manzo Allah ne ya ce idan kuka zo wucewa ta dausayin aljanna ku tsaya ku dan taba kiwo.
Suka ce, me dausayin aljanna? Ya ce, a kewayen da aka yi ana zikirin nan mana, in kun gan shi ai wannan haka yake. Kenan dukkanin lada ta nan take mai saurin samuwa, to ita ce babu kamar zikiri, ita ce babu lokaci. Yanzu duk giggiwar ka baka isa kai sallar azhar kafin lokacin ta yi ba, amma zikiri fa za ka yi kayan ka. Duk giggiwar ka da son sallar ka baka isa kai asuba kafin lokacin ta yi ba da daddare, amma zikiri fa ba lokacin da za ka yi a kai, ba lokacin da za a ce ba a yi. Haka yake. Duk giggiwar ka da son yin azumin ka, ai ba ka yi shi da daddare ba, tunda ana cewa su matu musu yama ilallai. Kuma in na farilla ne dole sai shekara zai zagayo, daga Ramadan ya wuce sai dai kai ta yin na taɗawuyi, shi ma daga wani lokaci zuwa wani lokaci. Amma zikiri fa akwai lokacin da aka samar kaidi? Babu. Shi yasa manzo Allah ce ni ina ambatan Allah a cikin kowane irin hali na. Haka ake so mutum ya kasance a kai. Sannan akwai rayuwa wacce take yardajjiya, wacce idan aka danganta ta da rayuwar sarakunan duniya ma to ba su kai ka jin daɗi ba, saboda tsarkake wanda zuciya za ta samu, ba ka jin haushin kowa, ba ka jin haushin komai. Hutun zuciya babu abin da yake kawowa kamar zikiri, ba wanda yake kawo, ba abin da yake kawo shi kamar zikiri. Ko mai ka samu, idan zuciyarka tana cikin kunci, kana da matsala kenan fa. Wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, aiki ne wanda ko a wane yanayi mutum yake ciki zai iya yi. Zai iya yi a tsaye, zai iya yi a zaune, zai iya yi a kasuwa, zai yi halin rashin lafiya, zai yi yana da lafiya, zai yi yana tafiya, zai yi yana zaune, yana cin abinci, zai iya yi a lokacin da yake cikin walwala, da lokacin da yake cikin kunci, da lokacin da yake tafiya, da lokacin da ya zauna a gari. Kai, babu wani aiki wanda ya game duk lokuta baki ɗaya kamar yadda zikiri ya game lokuta. Kuma har mutum zai iya yi ma in yana bacci. Ƙarshe ma ana iya samun matafiyin da yana zikirin a kwance yana iya rigan wanda yake zikirin a tsaye, saboda tafiya da zuciyarsa ta yi. Wa taral jibala tahsibuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Zaka ga duwatsu kana zaton su a sandare, amma suna tafiya wani irin tafiya kamar yadda girgije yake yi. Sai Allah ya ce mai sun Allahi allazi atqana kulla shay'in. Yace auto ka gani shiri kenan da tsari na Allah wanda ya kyautata halittar komai. Innahu khabirun bima taf'alu. To haka yake. Sannan mazaunin zikiri mazauni ne na mala'iku. Babu wani mazaunin da aka ce tabbas mala'iku na gurin ko da wani lokaci sai wannan. A ya zo a hadisi wanda manzo Allah yake cewa da aka tashi aka ce to wannan wajen fa, ya ce humul qawmu la yashqa bihim jalisuhum, mutane ne wanda yake zaune da su ba zai zama ya zama matsiyaci ba. To mala'iku ba su zauna a gurin tsiya ba, shi za suka liƙe ma wajen zikiri. Shi kuma majalisai da mazaunai waɗanda suka zama na gafala da rafkana, su kuma nan ne mazaunan shaidanu, saboda nan ne mazaunan gafalallu. Kuma kowane mutum ana danganta shi ne da mutanen da za su iya tafiya tare da shi. Mala'iku sun ce sun zaɓi wajen zikiri, shaidanu kuma sun zaɓi wajen da ba na zikiri ba kenan. Sannan yana ɗaya daga ciki, Allah yana mubaha, yana tinƙaho da masu zikiri a wajen mala'iku, kamar yadda muka faɗa a hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu a wajen Muslim. Wannan ma shi kansa yana nuni akan suna da ɗaukaka kenan akan haka a ciki, kuma suna yana ji da su, yana son su, suna da kuma wata girma. Shi kuma darajar zikirin yana da girma akan sauran ayyuka. Kuma kamar yadda muka faɗa, dukkanin ayyuka baki ɗaya ana danganta su ne, an shar'anta su don su taimaka a zikiri. Kowane aiki Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa aqimis salata, sai ce me? Li zikiri, ka tsaye da sallah saboda zikiri na. Aha, watlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, sai wala zikrullahi akbar. Zikirin Allah fa yafi fa haka. Kuma dawwama akan zikiri na mai zikiri yana na'ibanta akan sauran ayyuka na tadawuyi. Mutum bai da samu damar yin aikin tadawuyi ba, amma yana yawaita zikiri, sai waɗannan wannan zikirin sai zama ya maye gurbin waɗancan, kuma sai ya tsaya a matsayinta. Kuma wannan zikirin, wannan ayyukan na jiki ne ko na dukiya ne ko kuma na wani aikin da ya shafi dukiyar, ya shafi jikin baki ɗaya, kamar hajji na taɗawu'i misali.
Kaga jiki ne zai je yi, kuma tatawu'i ne ai. Kaga dukiya da jiki ne suka haɗu suka je suka yi. Kuma wannan ma ya zo a hadisin nan da ya zo na Abu Huraira da Abu Zar Gifari, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ake faɗin cewa zahaba, wasu daga cikin sahabba annabi suka ce zahaba ahlud dusuri bil ujuri aw bid darajatil ula, a kaman yanda lafazin hadisin Bukhari yake. Kaga manzo Allah sai ya nuni akan a riƙa yin zikiri, in aka yi haka za a riski wannan abun. Sannan kuma ga wata garaɓasa da zikiri yake da shi, shine yana sauƙaƙe muna abubuwa masu tsauri. Abu gagararren abu, in ana yawaita zikiri sai kaga ya zo da sauƙi. Yana sauƙaƙa abu, yana sassauta tsanani. Da wuya kaga ana ambatan Allah kaga wannan abun bai zama da sauƙi ba. Ba cewa aka yi nan gobara in ta tashi sanda kuke kashewa ba, ku riƙa yin kabbara kuna zikiri, kuna Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, haka ana magana akai a ciki. Akwai malamin da ya ce inda sanda kunama za ta harbi mutum, tana harbarsa da ya ji ɗas ya ce Allahu akbar, da dafin zai fita nan take. Sai dai kawai rikicewa ta ɗan adam, in ya tashi maimakon ce Allahu akbar zai ce wayyo Allah, wai irin wannan something like that haka dai. Amma dai da zai yi zikiri a nan take, da abin zai wannan aka a ciki. Ka gani, akwai wani bawan Allah da barayi suka shiga gidansa bai sani ba. Abin da ya kama yi kawai sai kama kabbar bari, Allahu akbar, Allahu akbar, ya kidume, ya ma shiga jazba saboda wani abu a cikin haka. Wallahi duk guduwa suka yi. Ba shi kan shi ce shi dai bai san wani abu, amma ya ji zikiri nan ya ki fita daga bakinsa. Kuma Allah ya taimake shi kuwa, ya aka yi ya dai ga sun ruga da gudu. Wataƙila ma wani runduna ne daga rundunar Allah suka zo, ko kuma mala'ikun da suke halartar wajen da ake zikiri suka ce bari mu kawo ɗauki. Duk wannan zai iya yiwa, amma dai duk wannan, amma wannan dai zikiri ne. Sannan kuma babu wani tsanani da zai samu mutum ya yawaita zikiri face sun tsananin ya kauce, ya kauce, sauƙi ya zo. Ba wata mashakka ko damuwa da za ta damu mutum ya ci gaba da yin zikiri sai ta gushe. Ba wani sharri da zai damu da mutum, da zai shafi mutum, wannan abun ya ci gaba da yin zikiri sai ya gushe. Ba wani baƙin ciki da zai damu mutum ya yawaita zikiri sai baƙin cikin ya yayi. Kenan ambatan Allah da zikiri shine yayewar baƙin ciki bayan an shiga wahala, shine sauƙi bayan an shiga tsanani, shine lafiya bayan an shiga rashin lafiya. Sannan kuma zikiri yana tafiyar da dukkanin tsoro daga barin mutum. Yana da wani irin tasiri na ban mamaki a wajen samun amintuwa. In ana zikiri sai kaga ko wahala ba ka sha. Ƙarshe aka ce ma in tafiya kuke yi kuna ganin cewa jeji zai yi muku waibuwa ko wani abu makamancin haka, to da kun fara zikiri sai ku riƙa jin wannan abun babu wannan haka. Ba nan wajen aka taru waɗansu mutane ba za su je maulidin Shehu, akan wani mota ta tsaya a inda ake da matsala, ana ganin wannan wajen yana ɗaya daga cikin matsala, suka fito kawai suka kama zikiri. Kafin ka ce mai sai ga wajen ya koma gari. Eh, aka fito, waɗannan mutanen da ake jin tsoro su ne suka koma gefe suna ta kallon su. Abin ya riga ya wuce kuma sanin su, kuma an taru haɗuwa ake ta yi, inda suka za su zo sai da'irar ƙara faɗi take, sai yawa take, masu gyaran mota na ta yi, masu zikiri na ta yi. Wajen kafin ka ce mai sai gashi an yi mutanen gari da gefe sun fito, su kuma sun gangaro suna tallan kayayyakin su, su kuma ciniki ya zo, zikirin Allah ya shiga cikin jeji malam. Kuma abin haka aka yi kenan, kowa ya koma ɗan kallo. To wannan abun babu abin da zai samu wannan tasiri in ba zikiri ba. Yana da ban mamaki a wajen samun aminci. Babu wani mutumin da yake cikin tsoro wanda zai yawaici zikirin Allah. Babu abin da yafi amfani ga mutumin da yake jin tsoro wajen gushewar tsoronsa fiye da ya ambaci Allah, fiye da zikirin Allah. Yace kai ka ce wato mutumin da yake cikin tsoro in yana zikiri kamar ya ɗauko wani abun da kawai ga abu kaza ga maganin shi, kamar a ce ga wuta ta taso, ga abun da zai kashe ta, ɗauki ruwa zuba, kawai maganar kenan. Wannan su waɗanda suke yawan ambatan Allah sun san haka. Haka nan kuma dukkanin wanda ya zama rafkananne, to kuma da wannan ne kuma rafkana take gushewa. To wannan ma yana ɗaya daga ciki.
Sannan yana ɗaya daga cikin fadalar zikiri shine mai zikiri yana da samun wani ƙarfi wanda sakamakon wannan zikirin sai ka ga yayi wani abun da ma wani wanda baya zikiri ba zai iya yi ba. Amma wanda yake yawan ambata Allah sai ka ga yayi shi cikin sauƙi, a rasa ya aka yi aka yi ne. Amfanin zikirin Allah ne, wanda baya yi baya yi. Haka yake. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake magana a kai. Kuma kalli wani ban mamaki, lokacin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da ya tashi sai ya koya wa ‘yarsa, ‘yar gaban goshinsa, Sayyida Fatima Zahra alaihi salam, da mijinta Sayyidina Ali, sai ya koya musu zikiri. Ya ce tasbihi za a yi ta yi da takbiri da tahmidi, a kowace ɗaya a yi 33. Da ta kawo masa koken abin da take haɗuwa da shi na niƙa da ɗaukan kaya da hidimar gida, Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ganta tana ta wannan hidimar har wani abu ya fara canzawa daga yanayin hannunta, tana wahala. Ya ce mata, ni ko ina ganin da zai yiwu, me zai hana idan an samu hadimai fursunonin yaƙi, ki je wajen babanki ki nema mana 'yar aikin da za ta riƙa zuwa ta riƙa taya ki aiki. Ta ce to, yadda ka ga yayi. Ya ce idan na ga an samu wannan damar ta samu, zan zo na gaya miki. Dama ta samu, ya zo ya gaya mata. Tana ta tunanin ya za ta ce zo mu je na raka ki. Suka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da suka je, saboda kunya ta Sayyida Fatima, bata iya ta tambayi manzon Allah ba. In ya ganta tashi yake yi a tsaye ya tare ta, ya karɓe ta, ya sumbance ta gefe da gefe, ya zaunar da ita inda take, sannan ya tambaye ta me ke tafe da ke. Amma ta kasa faɗa. Sai na Ali ya ce, ya Rasulullah, ka ji, ka ji abin da yake tafe da mu, kasa faɗa dai da ta zo nan wajenka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, to yanzu ba na nuna muku abin da yafi wannan ba? Ce eh, nuna mana. A ƙwarai kuwa muna so. Ce to, da kun yi sallah, bayan kowace sallah ku yi tasbihi 33, ku yi kabbarbari 33, ku yi tahmidi 33. Ya ce wannan abin da zan ba ku ya fi wannan khadimin da za ku samu a nan duniya. Saboda haka ku je ku yi. Sai karɓa, suka ce to mun gode manzo Allah. Suka dawo gida suka ci gaba da yi, aka ci gaba da tafiyar haka. Amma kaga ba gashi yanzu ana yaban su ba? Masu hadiman nawa ne kuma suka yi wannan, su wanda su kuma su yi wannan abun ba? Haka yake. Yace akwai kuma daga cikin fadalar zikiri, dawwamar zikiri a cikin hanya da gida da a tafiya da a zaune a gida. To lalle wannan abun yana ƙara wa mai yawan yin wannan shaidu ranar tashin alkiyama. Wajen ne yake shaidar cewa kai zakiru ne mai ambaton Allah. Saboda Allah subhanahu wataala ya yi magana ya ce, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin. A wannan rana tuhaddisu, ita ƙasa za ta ba da labarin akhbaraha, irin labaranta. To a cikin labaran da za ta bayar za ta ce amma wane ko ina zikiri yake yi. Kamar yadda mai ashariya ma za ta faɗa ce shi kowa na kullum ɗan iska ne, maganganun da ke fitowa bakinsa a kaina akan. To in kana yawan ta zikiri akan hanya, yayi a kasuwa, yayi a jeji, yayi a gida, yana noma, yana gida, yana gini, yana yi, yayi tafiya bulaguro, yana yi, yana zaune a gida bai tafi ba, yana yayi da daddare, yayi da rana, yayi da safe, yayi da hantsi, yayi a can tsakiyar dare, yayi kafin asuba, yayi ana ruwan sama, yayi ana iska, yayi ana rana, yayi duk wannan lokutan, sai sun gaya wa Allah cewa an yi zikiri a wannan lokacin. Kaga wannan ina za a samu wannan abu in ba zikiri ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi nan da Abu Hurairah yake riwaya, yana cewa akhbaraha din da ta ce da Allah subhanahu wataala ya magana akai shine za ta yi shaida akan kowane bawa namiji da baiwa mace da irin abun da ya aikata a saman bayanta ita ƙasar. In alkhairi ne ta faɗi yayi alkhairi, in sharri ne ta faɗi yayi sharri. Za ta ce amila kaza wa kaza yauma kaza wa kaza, wani ya aikata abu kaza da kaza lokaci kaza da kaza ranar kaza da kaza. Haka Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. To wannan yana ɗaya daga cikin duka fa'idoji na zikiri. To ina ganin sai mu tsaya a nan wajen ko fa'idar nan ta zikiri lalle haƙiƙa Yana nuna cewa dai mu dage da yin zikiri.